أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها وخفض الأرض وبسطها ونصب الجبال وأرساها. الحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. اللهم إذا أعطيتنا فاجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فاجعل المنع عطاء، يا معطي يا مانع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, barkan ku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawai irin na addinin Musulunci. Alhamdulillah, yau kuna tare da mu akan fassarar mafarkin Suratu Ibrahim a daga cikin jerin surorin da muke karantawa. A wannan ita ce sura ta 52 a cikin jerin surorin Alƙur'ani mai girma, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba da labarin wani babba daga cikin manyan bayin Allah, ulul azmi minar rusul, ma'ana manya-manya daga cikin manzannin Allah. Idan an yi mafarkin karanta Suratu Ibrahim ko kuma an ganta ko sauraron karanta ta, to menene mafarkin Suratu Ibrahim yake nufi? Malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarki yana karanta Suratu Ibrahim ko yana saurara ana karantawa ko kuma ya ganta, to mafarkin yana ɗauke da ma'anoni da gaɓaɓuwa guda huɗu. Na farko, malamai suka ce mafarkin yana nuni da shiriya da tsayuwa akan gaskiya. Idan har mutum Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ya yi irin wannan mafarki, to mafarkin yana nuni da shiriya da tsayuwa akan gaskiya. Don haka malamai suka ce surar tana magana ne akan shiriya da fitowa daga duhu zuwa haske. Idan ka ga kana karanta wannan sura a mafarki, malamai suka ce to hakan yana iya nuni da cewa Allah zai shiryar da kai, Allah zai tsare ka daga ɓata. Don haka idan ka yi mafarkin karanta Suratu Ibrahim, wannan gaskiya abin farin ciki ne ƙwarai, abin alfahari ne, abin jin daɗi ga duk wanda ya mafarkin karanta wannan sura, domin Allah Subhanahu wa Ta'ala zai tsamar da shi daga duhu zuwa ga haske. Allah Subhanahu wa Ta'ala zai tsaye da shi akan abin da ya dace, zai fita daga cikin ruɗani na rayuwa da ɓata da wasu abubuwa da mutane suke fama da shi. Sannan malamai suka ce mafarkin gaba ta biyu yana nuni da haƙuri da juriya akan jarrabawa. Idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya maka jarrabawa, ka zama mai juriya, ka zama mai haƙuri, ka zama mai yarda da hukuncin Allah, to kai ma kuma in ka jure, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai maka abin da baka tsammani. Domin malamai suka ce a cikin surar an kawo labarin Annabi Ibrahim alaihi salam da yadda ya yi haƙuri da gwaji da jarrabawa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi masa. Don haka malamai suka ce mafarkin yana iya nuni da cewa kana cikin wani hali da yake buƙatar ka yi haƙuri. Ma'ana dai mafarkin yana nuni da cewa kana cikin hali da yanayi da yake buƙatar ka yi haƙuri, wadda in ka yi haƙuri Allah Subhanahu wa Ta'ala zai tsamar da kai daga cikin wannan yanayi da kake ciki. Malamai suka ce amma ƙarshen al'amarin zai zama maka alheri, don haka sai ka yi haƙuri, ka jure, domin Allah Subhanahu wa Ta'ala zai fitar da kai a cikin wannan yanayi. Sannan gaba ta uku, malamai suka ce mafarkin yana nuni zuwa ga albarkar iyali da zuriya. Duk wanda yake ta sanya haihu ko ya fara haihuwa sai wannan mafarki, to mafarkin alkhairi ne, ana nuna masa cewa insha Allahumma rabbi Allah Subhanahu wa Ta'ala zai bashi zuriya masu alkhairi, zuriya ta gari. Dan malamai suka ce surar tana ɗauke da addu'o'in Annabi Ibrahim alaihi salam game da zuriyarsa, don haka wannan na iya zama bushara da ta zaman lafiya a gida ko samun ‘ya'ya na gari a cikin rayuwarka. Don haka wannan sura kallanta kallo ne, mafarki ne na alkhairi, mafarki ne wanda yake faranta rai ga musamman mutumin da yake da iyalai ko wata jama'a da yake suke ƙarƙashinsa. Don haka wannan mafarki ne mai kyau. Gaba ta huɗu, wadda ita ce ta ƙarshe, malamai suka ce mafarkin yana nuni zuwa ga godiya ga Allah da nisantar kafirci.
Don haka malamai suka ce surar ta yi gargaɗi kan rashin godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wato idan Allah ya yi wa mutum alkhairi da ni'ima ya zama ya yi butulci, gaskiya zai ji abin da zai ga abin da bai yi tsammani ba daga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Don haka malamai suka ce mafarkin na iya zama tunatarwa gare ka kai mai mafarki da ka ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin rayuwarka. Dukkan abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi maka, ka zama cikin godiya, kana duba ni'imar da Allah ya yi ma cewa na fi wane, na fi wane, Allah ya mun abin da bai yi wa sauran jama'a ba, Allah ya mun kaza, ya mun kaza na alkhairi. Don haka sai ka zama mai godiya ga Allah. Malamai suka ce idan har ka yi mafarkin karanta wannan sura ta Suratu Ibrahim, a shawara ana baka shawara ka dage da karanta surar a zahiri, ka karanta surar a zahiri. In Allah ya yarda, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai taimake ka a cikin lamarin da duka sa gaba. Sannan malamai suka ce idan ka yi mafarkin karanta Suratu Ibrahim, ana so ka dage da yawan yin addu'o'i kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi ta addu'a ga zuriyarsa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mai da su masu albarka, masu arziki, masu aminci, wadda za su zama wakilai na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Don haka malamai suka ce sannan ana so ka duba ka ga rayuwarka, shin kana buƙatar ka ƙara haƙuri da godiyar Allah Subhanahu wa Ta'ala ko kuma dai a'a? Don haka mafarkin yana nuni zuwa ga mutum ya dage da wa'innan abubuwa da muka faɗa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shiryar da mu. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu ya yafe mana. Kada ku manta ku mana comment, rubuta mana sallallahu alaihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.